Ya mace haske samun ya mace baiwa ce. Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba. Magana mai yinta mai kunyar kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba. Magana mai yinta mai kunyar mai jinta mai halin wauta shi ne ke keta baiwar Allah wa zai gane ta.
Eh wallahi gani nan ina tafiya zan je gidan kawu Bala.
Eh? Menene ta ka tsaya ka tsaya ka tsaya ka tsaya!
Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Momi. Wayyo momi na, momi na ta tafi ta banni. Inna lillahi
ba a sa'a. Allahu akbar kabira.
Wayyo momi.
Dena! Dena, ba an riga an tafi kai ta rami abin ne ba. Kin san yanzu me nake so? Yanzu sai ki tashi ki tafi gidanku. Ki je can ki je ki zauna tunda dai an ɗauki gawa an je an binne. Zaman me zaki yi kuma anan?
Anti, ai ba zai yiwu in tafi ba, domin sai na jira na ci wannan tatsotsin da ake dafa ta a gidan mutuwa sannan in tafi.
Ai nan bata tsotse ba, kuma ba za ta taɓa tsotsewa ba, sai dai ki ci ta da ruwanta. Shakaf shakaf.
Ai!
Oyo Allah na. A'a. Kwaɗayi za ki zauna yi?
Idan ku kalle su, ai ba su yi kalar wahala ba. Ba su da yunwa a cikin jikinsu. Mu da muka taso cikin birni, muka rayu cikin birni. Ko kuma menene sila ku na zuwa ƙauyen? Ko kuma matar ubanku ce ta kai kakannin naku ƙauye? Iyayena ba 'yan ƙauye ba ne. Kin ga kuwa da ɗan ƙauye da ɗan birni akwai bambancin fahimta. Ba ku ji abin da aka ce ba? Ƙauye garin sukari. Shi ma karen bai yadda ba. Ya ce matar ubansa ce ta kai shi. Ko kuma menene sila ku na zuwa ƙauye? Ko kuma matar ubanku ce ta kai kakannin naku ƙauye?
Ke, mu bar wajen nan. Kar su je su kai mu ƙarshe, mu je mu tafarfasa musu jikinsu.
Babu duka babu zagi. Hujja ce za ta tabbatar ko mutanen kirki ne ko marasa kirki.
Ke yarinya, ki shiga hankalinki wallahi. Ni ba sa'ar yinki bace kuma ba abokiyar yinki bace. Kin ga wannan tsohuwar? Ita ce daidai ne, ita ce sa'ata abokiyar yina.
To ai ta riga ta haifi 'yar halaka wacce take zaune a gidan mijinta. Ba ai yawon galgal ba da gantala a titi ba.
Ke Hauwa, ki bani in warware mata zare da abawa domin ni ba sa'ar yinta bace ba wallahi.
Dakata Basira, bari in feɗe miki biri har wutsiya. Tunda ke baki da kirki, baki san ya kamata ba.
Bilkisu kin mun daidai yanzu kika nuna mana keke ce kuma kin nuna suna tsoron ki wallahi.
Aiki ne suka gane bana jin tsoron su. Mama, dan Allah ku yi haƙuri.
Bilkisu, me kika yi?
Ai biki komai ba. Amma wannan kai ya baki daman yi ma mijinki rashin kunya. Ballantana ki danga ta da husuma.
Ba zan ma fara yin hakan ba mama. Insha Allah.
Shikenan.
Bari in kawo muku ruwa mama.
Kawo mana mu sha mu ji sanyi an tada maƙogwaro. Ya bubushe. Wannan jaraba ko kaddara. Ana mutuwa ana jaraba, ni ban taɓa jin wannan abu har a ɓata maka rayuwa. Kai. Ina me amfani haɗa ma zuri'a da su? Ai kai ɗanka ma sai ya lalace. Ki gaban gidan mutuwa muka zo ba mun buge da bala'i.
Ba komai.
Kwai Allah. To Allah mana mai kyau. Ya sa mu ƙarfin zuciyoyinmu kawai.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba.
Amira!
Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta, shi ne ke keta, baiwar Allah
Siyama! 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 Siyama, biki shirya ni bane? Lafiya na ganki a cikin wannan tashin hankalin haka? Me yake faruwa?
Yaya, Nazifi ne ya kashe min momi.
Kisa kuma?
Mai tarbiyya ce.
Ya aka kika san ya kashe ta?
Gashi can sun bi ta can za su kai ta makabarta, kuma na tambaye shi ya ce ba shi ya kashe ta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaya, don Allah ina so ka bi min haƙina. Saboda Nazifi azzalumi ne. Nazifi macuci ne, ya cuce ni. Yadda ya haifa a cikinsa ma bai batta ba. Don Allah yaya ka taimaka min.
Siyama, ne miki alƙawari. In Allah ya so, in an yi duniya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na ɗauki mataki a kansa fiye da yadda yake tunani. Kuma sai na bi miki haƙƙinki ta inda ba ki zato. Ki haƙuri, kin ji? Taho mu tafi. Ki haƙuri. Zo mu je.
Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta, shi ne ke keta, baiwar Allah wa zai gane ta. Haka in
Bani da wata mafita sai abin da ka ce.
Ki haƙuri Siyama. Ba na so in yanke hukunci akan abin da ban yi tunani akan shi ba. Ina so in yanke hukunci akan abin da mahaifinmu zai yi amfani da shi nan gaba.
Oh, ɗan adam kenan. Kana kallo ka kashe rai.
Ki kwantar da hankalinki Siyama. Amma kin san wani abu? Na samu mafita.
Yaya, wace irin mafita?
Yanzu daga nan wurin mu tafi gidan su Nazifi gaisuwa.
Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta, shi ne ke keta, baiwar Allah wa zai gane ta. Haka insan kowanmu duka mun bambanta.
Ke Siyama, kukan nan ya ishe ni haka. Kin gane? In ba haka ba wallahi zan batar miki. Ya ina tararrashin ki ina cewa ki daina mana kuka, kina ci gaba da mana kuka.
Wai yaya baka san me yake damuna ba ne?
Me yake damun ki to? Abin da yake damun ki bai shafe ni ba? Ai ya riga ya shafe ni. Ya shafe ni, ya shafi Umma, ya shafi Abba. Wannan problem ɗin da yake magana dukkanmu muna ciki. Kuma kin ci riba guda ɗaya. Da Abba da Umma kowa yana goyon bayan ki. Idan baki mana shiru ba, kina so yarinyar da ta mutu mu je mu dawo da ita ne duniya? Ko za ta dawo duniya ne?
Ni fa ba mutuwar ta ba ne yake damuna. Yana can a gida hankalinsa a kwance shi da iyalansa, ni ina nan na zama bazawarar ƙarfi da yaji. Ya za a yi ba zan yi kuka ba.
Gane ta. Haka insan kowanmu duka mun bambanta. Ya mace wannan kyautar Allah ce, kowa ya san mai tarbiyya.
Abba, Abba, wallahi ba laifina ba ne ba.
Ka gane 'yan sandan ne suka ce ba za su sake ta ba sun gama binciken su. Kaga kuma ni kuma ba zan iya forcing nasa akan cewa dole su sake ta ba. Abba, wallahi tallahi ba laifina ba ne ba. Abba, mutanen nan ba su haka ka'ida aikin su take. In suka suna zargin mutum da wani laifi sai sun gama bincike, in ma sakin shi za su sake shi ko wani makamancin haka. To ka yi haƙuri Abba, ga nan zuwa gidan yanzu zan zo in same ka. Hello? Hello Abba. Abba, za ka soya wannan lamarin. Don Allah Abba ka bani na aiwatar da abin da niyya. Kai. Oh my God.
Hajiya Batula, ga ɗanki nan. Yau ko Dela tana raye, duk abin da kika yanke daidai ne a wurinta. Na ji mamakin yadda Nazifi yake biye wa ƙanwar mahaifiyarsa suke aikata abubuwan da ba daidai ba. Ko da ike ta ce mu muka kashe Dela, amma Allah yana nan kuma yana kallon kowa. Yau ko da Dela ba aminiyanmu ba ne, za mu kashe ta ba, ballantana Dela aminiyanmu ne, tare muka tashi sannan mun shaƙu da juna. Ta ya za mu kashe Dela?
Hajiya Binta, sai ki gaya mishi saƙon da mahaifiyarsa ta bari kafin ta rasu, lokacin da muka yi magana ta ƙarshe da ita, da ita ba wata magana muka ƙara da ita.
Haka ne, Allah ya ji ƙanta, Allah ya gafarta wa Dela. Dela, kin san mun zama 'yan uwan juna kamar yadda muke son kanmu. Kuma na ɗauki Nazifi a matsayin ɗa ne. Me yasa Nazifi baya son 'ya mace ne? Ki gaya min Dela. Dela, ki daina kuka Dela. Ki yi haƙuri ki gaya min. Me yasa Nazifi baya son 'ya mace a rayuwarsa?
‘Yar uwata, kin san ba zan taɓa yadda ko in goyi bayan cin mutuncin Bilkisu ba. Kuma ko da Nazifi yana da wata niyya mara kyau a zuciyarsa, ki gaya masa ba na goyon bayan hakan. Ba zan yadda ba Nazifi ya lalata tarbiyyar kowa ko ya susuta tarbiyyar Bilkisu. Kuma ko da bayan raina ban yadda Nazifi ya ƙi muku biyayya ba. Idan ku ya ƙi muku biyayya, to lallai Nazifi ya zama fanɗararre kuma bai da rabo a duniya har lahira.
Hakan ma ba za ta taɓa faruwa ba Dela. Yarantaka ne ke damun Nazifi. Insha Allahu wata rana zai yi hankali.
Amma ai ya kunyata ni. Ya sa kwata-kwata ba na jin daɗi ko kaɗan.
Ki haƙuri Dela. Babu komai, komai shiri ne na Allah. In Allah ya yarda komai zai zo daidai.
Amma kar ku zarge ni akan abin da Nazifi yake. Don wallahi ko kaɗan ba ni na shirya masa haka ba.
Haba Dela, ni fa ban zarge ki ba. Daman na zo da wannan abun ne ko da kin san wani abu. Domin mu shawo kan matsalan wannan abin da ke faruwa. Ki haƙuri ki daina kuka Dela. Ki haƙuri Dela, ki daina kuka.
Tunda kin ce biki san kan abun ba, insha Allahu a hankali za mu shawo kan abun.
Mama, ba zan sake aikata wani abu da ba daidai ba. Insha Allah.
Mama, zan iya magana?
Yi maganar kamalan Ado, ai kai ne abokinsa na kusa, ka fi mu sanin halayyarsa. Muna jin ka.
To, ni abin da nake gani mafita ya kamata a samu a samarwa Nazifi. A samu malamai su taru su dinga yi masa sauka Alkur'ani ko da sati-sati ne, ko kuma a dinga sadaka don samun mafita akan wannan abin da yake faruwa gare shi, saboda abin tsoro ne.
Malam Ado, irin ku ake so abokai mutanen kirki. Abin da nake so da kai yanzu, ka je ka samu malaman nan su zo su fara yin sauka ko dai sati sati ne, ni zan ba da kuɗin saukan. Ai Qur'ani waraka ce, ba dan muka malam Nazifi. Dukkan mu Allah ya shirye mu baki ɗaya. Hajiya Binta, ki ji wani abin daɗi da isa. Kai Allah mun gode ma saboda an gama ta Qur'ani, Qur'ani waraka ne wallahi, ai mai sauka za ki ga kuma ya canza. A'a.
Haba Ado. Haba Ado, ya za ka yi min haka? Kai ne fa kaɗai kake bani shawarwari kuma ka san ina ɗauka. Ya za ka yi min haka?
Ai yanzu ba magana shawara ake ba. Magana ake ta shirya. Kuma ni kaina ina neman shiryan nan. Kaga dole in so maka kai ma.
Kuma abin da Safiya ta aikata ba daidai ba ne, amma ya kamata a yi ƙoƙarin zuwa a samu Alhaji a yi mishi bayani. Saboda idan ba haka ba, komai zai iya faruwa. Kaga za a iya sakinta akan abin da bai dace ba.
To, magana kaka take Abubakar. Wato ni gaba ɗaya kaina ya kulle. Wallahi tallahi ban taɓa tunanin cewa Safiya ta aikata abin ta aikata ba. Ka duba ga Safiya ka ce jahila mahaukaciya. Look at it. Ta bakin naka, kamata ya aje a samu Alhaji a mai bayani. A halatta na sha mai abin da yake faruwa. Ka dai duba ga din girman Allah Safiya abin da ta aikata Abubakar. Ko kare bare ci ba.
To yanzu tsaya, menene mafita yanzu? Saboda idan ba an samu an yi gaggawa ba, za a iya samun matsala.
Mafita guda ɗaya ce. Shine in kira Hajiya ne mata magana, in tana gida Alhaji baya nan mu je mu same ta mai magana da ita. Hello mama. Ai ne? Alhamdulillah gida. Yawa na ce kina gida ne? Okay. Okay, to shikenan, da Allah in ya fita ki dan gaya min, ina son in zo, akwai magana nake so mu dan yi. Na gode, sai an jima. Yaya? Ta ce min yana gida yanzu, amma dai zai fita zai je guest house ɗin shi an jima yana da baki. So na ce mata in ya fita ta mana magana, mun magana sai mu je mu same ta.
To yanzu ba za mu iya zuwa ba?
A'a, haba Abubakar, kana ji ta ce ta yana gida, bana son mu je gida mu same shi ai saboda ban san ya ji mana wata magana da ita. Ka gane yayi. Ko suspecting cewa muka je muka same ta muka mata magana. Kamar in ya fita sai mu je.
Shikenan, mu dan je mu dan yi wani abu.
Kin ga, kwantar da hankalinki. Ke ma za ki iya aurarsa idan kina da ra'ayinsa. Kin gane? Kin gane? Kuma bari in sanar da ke, Siyama, na gaji da problem ɗinki, na rasa ma me yake damunki. Ke wata irin baibai ce, gaba ɗaya a hargitse kike. To ni na gaji da sabgarki. Zan zara hannuna, ruwanki ne, ki je ki nemi karatu, ki ci gaba da karatunki ki ɗora, ki nemi aikin yi ko ki aure idan kina da buƙata.
Alaikum salam. Alhaji ka zo?
To gashi kuma muna shirye-shiryen tura su kotu gobe.
Kotu kuma?
Kwarai da gaske.
To, amma ofisa, anya magana zuwa kotun nan zai yi kuwa?
Me yasa kake ganin kamar ba zai yi ba?
Eh to, ka gane, wallahi mahaifina nake ganin kamar cewa ni na hana su yarinyar nan. Asali ma gani yake na zo na haɗa baki da ku akan cewa lallai dai da za a yi kada a sake ta. So he put all the blames on me.
Amma yallaɓai, kana ganin bayan da za a kashe kes ɗin nan a nan ba tare da wata matsala ba?
A nan wajen? Amma dai ku bani 2 minutes, bari in je in ga oga.
Bashir, za a iya kashe kes ɗin amma sai dai akwai matsala ne.
Wallahi ni Abubakar na rasa ya zan yi, ka gane. Na tabbata cewa idan har ba a saki yarinyar nan ta koma gida ba, wallahi tallahi Alhaji ba zai ɗaga min ƙafa ba, sai ya mugunci min mutunci.
Ana dara ga dare yayi.
Basira kenan, ke ce babbar suka a gidan nan. Kamata ki dinga gaya musu gaskiya, amma sai ki dinga ɗaura musu gindin suna rashin mutunci a cikin gidan nan.
To ni ina ruwana, tunda ba ƙaunata kuke yi ba, kullum tunaninku a kaina yake.
Ke Basira, wace irin magana kiki? Sai kin zo kin haddasa husuma kamar yadda kika saba, da Allah ki ja baki ki shiru a ciki.
Au ni ce mahaukaciya? Kai ma yanzu ka ɗauke ni a halin mahaukaciya kenan, ina matsayin 'yar uwar mahaifiyarka ko? Yayi daidai.
Anti Basira, dan Allah ki kai ki daina biye musu wannan maganan da suke faɗa, kar ta dame ki.
Ki dalla gafara can. Dalla gafara can. Ba har da ke haka da ake cin mun mutunci ba. Idan biki kare mun martaba ta da mutunci na ba, wa zaki karewa? Ina matsayin kanwar mahaifiyarki. Kullum aikin ku kenan ku ce mun mutunci. Kai ma babban ja'iri, ina kanwar mahaifiyarka amma da haka za ku haɗu ku ce min mutunci, kun tsane ni kun washe ni. Ko da Allah.
Zo ki bi ta, duk bakin ku ɗaya muna.
A'a yaya. Ni fa 'yar cikin gidan nan ce fa, 'yar cikin gidan nan ce. Ya kamata duk abin da za a tattauna a tattauna da ni mana.
Na ce ki bi ta ko? Ki bi ta na ce.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba. Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta shi ne ke ƙeta. Baiwar Allah wa zai gane ta, haka insan kowanmu duka mun bambanta. Ya mace wannan kyautar Allah ce, kowa ya san mai tarbiyya ce. Ya mace yaya ce kuma kanwa ce. Ya mace mun san lallai ummi ce.